Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa littafinmu na Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne akan hukunce-hukuncen inda ya kamata mutum ya yi sallah da kuma tufa da ya kamata a ce mutum ya sa kafin sallan samu karɓuwa a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karatunmu na yau, insha Allahu, za mu tashi akan sabon babi. Malam yake cewa: babu sifatil wudu'i wa masnunihi wa mafrudihi wa zikril istinja'i wal istijmar. Babi da yake yin magana akan sifatul wudu'i, yaya ya kamata a ce mutum ya yi alwala, siffar yin alwala kenan, wa masnuni da kuma sunnonin alwala, wa mafrudihi da kuma farillun alwala, sannan wa zikril istinja da kuma wato ambato za a koya maka yadda za ka yi kai tsarki, wal istijmar da kuma wato tsarki na dutse. Idan aka ce al istinja shine tsarki da mutum zai yi sa da ruwa, idan kuma aka ce al istijmar wato shine tsarki da mutum zai yi amfani da dutse sakamakon rashin ruwa, insha Allah ta'ala. Malam yake cewa walaysa al istinja'u mimma yajibu an yusala bihi al wudu'u. Yake cewa walaysa al istinja, lallai fa sarki baya daga cikin mimma yujibu an yusala bihi wudu, baya daga cikin abin da yake wajibi ne sai an sadar da shi alwala. An gane? Sarki, yin tsarki ba wani abu ne wanda yake wajibi ne wai dan kayi tsarki sai kayi alwala ba. Wannan baya daga cikin wajibcin alwala. La fi sunanin wudu'i, sannan sarki baya daga cikin sunnonin alwala, wala fi fara'idihi, sannan sarki baya daga cikin farillun alwala. Sarki wani abu ne mai zaman kansa. Shine yake cewa wa huwa min babi ijabi zawalin najasati bihi, yace yana daga cikin babin da ake kawar da najasa da shi. Ba farilla bane na alwala, sannan ba sunna bane na alwala, wani abu ne wanda yake na daban wanda za a yi sa domin a samu tsarkakuwar jiki daga hadasi da ya sami mutum. An gane? Khabasi da ya sami mutum. Wannan shine abin da ake nufi da tsarki. Yace a bil istijmar, ko kuma mutum ya yi amfani da dutse wajen tabbatarwa da kansa tsarki, li'alla yusalli biha ala jasadihi, domin kada mutum ya yi sallah da najasa a jikinsa. Shi yasa zai nemi ruwa ya yi tsarki a yayin da ya yi bawali ko kuma ya yi bahaya. Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyyatin, hakanan yana wadatar da mutum ya yi tsarki ba tare da sai ya sabunta wani niyya ba. Don haka tsarki ba a yi mishi wani niyya, kawai mutum in ya yi bawali zai je ya yi tsarkinsa ba tare da ya yi niyyan shifa, wato shifa sarki zai ba. Sarki ba a yi masa niyya. Wa kazalika ghaslu saubi, hakanan niyya na wajen wanke tufa shi ma ba a yi masa. Dan najasa ya taba maka riga, wai dan zaka yayyafa ko zaka wanke sai ka yi niyyan gusur, wannan duka babu. Idan buƙata ta kama mutum zai, in bata kama ba ba sai yayi ba. Wa sifatul istinja'i, malam yake cewa siffa da ya kamata a ce mutum yayi tsarki shine an yabda bi ghasli yadayhi fayaghsilu makhraj al-bawli, shine mutum ya soma wajen wanke hannaye. Ko da tsarki ne, ku duba malam ya ce mutum da farko yabda bi ghasli yadayhi, mutum sai ya wanke hannayensa, dan bai san wani irin microbe bane hannayensa ke ɗauke da shi. Kun ga kar ya je ya goga jikinsa. Sakamakon haka yace na farko mutum zai soma wanke hannayensa ne, fa yaghsil makhraj al-bawl, daga nan kuma sai mutum ya wanke mafitar fitsarin. Summa yamsaha ma fil makhraji min al-adha bi maddin aw ghairihi aw bi yadihi. To idan siffa na tsarki ne na bawali ya riga ya bamu, shine mutum ya fara wanke hannayensa, daga nan sai ya wanke mafitar fitsarin da wani ruwan nan, shikenan ya kammala tsarkinsa. Idan ya kasance ba tsarki ne na bawali ba, tsarki ne na bahai, to ga yanda zai yace summa yamsaha ma fil makhraji min al adha bi madarin aw ghairihi aw bi yadihi, sai mutum ya goge, na'am, sai mutum ya goge inda datti ya fita bi madarin, da wani abu wanda yake mai ɗan misali, ya ɗan samu wani sanda ko wani abu sai ya goge wannan wajen nan, au biyadihi, ko da hannunsa, au ghairihi, ko kuma da wani wannan. Duk dai abin da mutum yake gani zai iya goge jikinsa da shi, zai iya amfani da shi domin ya goge.
Na'am, ko wani tsumma mutum zai yi amfani da shi domin ya goge. Idan ya goge, summa yahukkuha bil ardi, daga nan sai ya goge shi da ƙasa, wa yaghsilaha, daga nan kuma sai ya bisa da ruwa, sai ya wanke da ruwa. Summa yastanji bil ma'i, daga nan kuma sai ya yi tsarki da ruwa. Wa yusila sabbahu, daga nan kuma sai ya dinga kwarara masa ruwa, sai ya dinga zuba ruwa akan wannan wato inda najasa ya fita. Wa yastakhri qalilan, sai ya dan yin jinkiri kaɗan kaɗan domin ya tabbatar cewa wajen nan yana goguwa a hankali. Wa yujida arakata zalika biyadihi, daga nan kuma har zai je ya riski arka. Idan aka ce arka shine idan kana goge abu da ruwa, tun wajen yana soft, za ku ga wajen yana wani ɗan kamar yana vibrate, yana ɗan kakkamawa, to shine wannan arka ɗin nan. Tsabar fita ne, tsabar fitan datti ne, zaka je yana wannan kamar wani gamgam haka, yana ɗan kakkamawa, to shine wannan arka. Idan har mutum ya riski wannan, hatta ya tanazzafa, har sai mutum ya tabbatar cewa komai da komai ya wanku daga inda wannan dattin nan ya fita. Walaysa alaihi ghaslu ma batana min al-mukhrajaini, sannan baya a gare sa, walaysa alaihi al-ghaslu ma batana min al-makhrajaini, sannan ba dole ba ne sai ya wanke inda ya ɓuya daga wato wannan mafitan dattin nan. Abin da ake buƙata wajen ka, wajen zaka goge. Idan ka wanke wajen ya tabbatar cewa wajen ya wanku, ba sai ka wanke ciki ba, shine inda ake nufi. An gane? Misali, mutum ne ya je ya yi bahaya, to a yayin da ya yi, in har ya samu ruwa ya yi tsarki kamar yadda ake yayi, ba sai ya wanke cikin ba. Wannan shine abin da malam yake nufi a nan. Sannan wala yastanji min rihi, ba a yi wa wato iska tsarki. Dan mutum ya yi iska ba a cewa sai ya yi tsarki, bi ma'ana iska ba a yi masa tsarki. Wa man istajmara bi salasati ahjarin, duk mutumin da sakamakon rashin ruwa sai ya yi amfani da dutse wajen yin tsarki, to idan har ya yi tsarki da duwatsu daban-daban guda uku, sannan yakhruju akhiruhunna naqiyan, idan har ya fitar da na ƙarshen a bushe ƙarau, ajza'ahu, to hakan ya wadatar a gare sa. Bi ma'ana idan har mutum ya nemi ruwa ya rasa, ba muka ce zai yi amfani da dutse wajen yin tsarki ba, duwatsu guda uku ko biyar ko bakwai, wannan shine abin da ya zo a sunna. Wa man istajmara falyutir, duk mutumin da zai yi istijmari to ya yi sa a mara. Idan mutum ya nemi duwatsu guda uku, idan ya goge a na farko, idan akwai ɗan ruwa zai ƙara goge a na biyu, idan akwai ɗan ruwa zai ƙara goge a na uku. Idan har ya fitar a na uku ɗin naqiyan, babu wani ɗanye-ɗanye a jiki, a bushe ne, to shikenan tsarkinsa na dutse yayi. An gane karatun? Tsarkinsa na dutse yayi. Malam yake cewa wal ma'u atharu, lalle fa yin tsarki da ruwa shi yafi tsarki, wa atyabu kuma shi yafi kyau, wa ahabbu ila ulama, kuma maluma shi suka fi zaba. Kun ga yin tsarkinka da ruwa shine yafi akan kai amfani da dutse wajen yin tsarki. Wa man lam yakhruj minhu bawlun wala gha'itun wa tawadda'a li hadathin aw nawmin aw li ghairi zalika. Malam yake cewa duk mutumin da bai yi bawali ba, sannan bai yi bayi ba, amma kuma wata wadda'a, sai kuma yake so yayi alwala, li hadasin, saboda wani kari da ya same sa, mai ma'ana ko wani iska da yayi, aw nawmin, ko kuma yayi bacci mai tsawo ya farka, kun ga bai da alwala, to yana so yayi alwala, kuma gashi shi bai yi tsarki ba, shi kuma gashi shi bai yi bawali ba, sannan bai yi bayi ba. Yace aw li ghairi zalika, ko kuma wani wannan daga cikin ababen da suke warware alwala. Shi dai yana so ya zo ya yi alwala, amma sharaɗinsa na farko bai yi tsarki, bai yi bawali ba, sannan kuma bai yi bayi ba. Mimma yujibul wudu'u fala budda min ghasli yadihi qabla idkhalihima fil ina'i. Babu makawa in dai har zai yi alwala, dole sai ya wanke hannayensa kafin ya sanya hannayensa cikin ƙwarya. Abin da yake nufi a nan, a iya sanin mu, duk mutumin da ya je bawali ko kuma ya je bayi ya san cewa hannayensa akwai datti. To tunda hannayensa akwai datti, ko ba a faɗa masa ba, idan ya zo yin alwala dole sai ya wanke hannayensa kafin ya sa hannayensa a cikin ƙwarya, inda ƙwarya ne zai yi alwala ko? To sai kuma gashi kai baka je ka yi bawali ba, sannan baka yi bayi ba, wani dalili ne daban ya sa ka za ka yi alwala. To duk da haka idan har ka tashi yin alwala, dole ne sai ka wanke hannayenka kafin ka sa hannayenka a cikin ƙwarya. In sai ka sa hannunka inda ƙwarya ne za ka yi alwala.
Wannan shine karatun, ina fata an fahimci karatun. Darasin mu ne yau kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.